Ce kai haƙuri ɗazun kamar na san yan ce ba matsala jikin mani. An jima tare za ga su. Amir Shagoyin da ya ce idan akwai wanda ya yarda kansa ya kama ni. Eh, Allah ya kawo hun sho ɗan Yarbawa. Eh, ƙwaron sho Allah ya kawo shi. Eh, na san baka gaji ba, sunan wata waƙa ce. Ina so dole in nemi wanda zai sumar da kai a nan a samu zaman lafiya. Kai, to kai shagoyin da ka shirya, wallahi mai kula na rubutu yake sha, ya sha ya ba yaron shi. Wallahi ni da na kaba ka. A usu ya ji magana rubutu ya warware hannu. Banda sakalo, banda sakalo, wallahi usu ka shirya, mai gudanar rubutu ya sha kuma ya ba yaran shi. Ba abin da ya sha mun kai. In ba a usu haba da Allah daga cewa rubutu ya kawar hannu. Eh, eh, ya. Ta, a jiya dai an yi wannan dabbar, gashi kuma yanzu ana ƙara maimaitawa. Da kakar tsakanin garkuwar Musan Kaduna da Ushu Shago Inda, sannan ga Abba Sisko mai biki a zaune mai biyar da goma a da Allah a tallafa. Barka zuwa, na ce soja firgima a kaka, na ce ga Anas. Eh, barka da zuwa. Ta, shegu na Jafar Kura, ka buge mutum ka tambaye mana lambar loto, ga ni ga oga za mu buga an jima. Eh, ka zai da aka san wanda mutum ka tambaye shi, mai baban da zai kawo, zai gaya maka 224. Kai, la ilaha illallah. Ai, bai kada ka referee duba me yake lafiya shi sai ga ko kuma an tsokare mai ido. Ka san kila hucin laushi yayi. Ga rabban nan tsakanin garkuwar Musa daga ɓangaren wayo Jamus, wayo Shegu Kudu. A'a, kan uba. Eh, ina kallon kuɗi na daga nan ranka ne. Mai gida, ina ganin kuɗi na daga nan. Kai, ku gama da ɗan buro ba, akwai masu barin kuɗi. Eh, ka buge, eh, ka ba a nan, wayo, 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 an gama.